Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan Abuja ta ce jami'anta sun kama wani mai ɗauke da sassan jikin mutum a yankin anguwar Lubbe. Haka zalika za ku ji rundunar haɗin kai a tafkin Chadi ta ce gwamman 'yan ƙungiyar Boko Haram ne daga ƙasar Nijar, Kamaru suka mika wuya ga rundunar tsaro ta haɗaka da ke yankin tafkin Chadin. Har ila yau za ku ji an ɗaura haramar gabatar da kudirin kirkiro sabon jihar Tiga da za a fitar daga jihar Kano. Sannan kuma ku ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci zaman majalisar zantarwar tarayya a fadarsa da ke Abuja. Shugaban kasan ya rantsar da manyan sakatarori na tarayya guda takwas kafin fara zaman majalisar zantarwar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar 'yan sandan Abuja ta ce jami'inta sun kama wani ɗauke da sassan jikin mutum a yankin anguwar Lubbe. Sanarwar da mai magana da yawon rundunar ta aikewa BBC ta ce an kama mutumin ne a ranar Talata bayan samun bayanan sirri. Hotuna da rundunar ta aikewa BBC sun nuna gwarangwal da kasusuwan jikin mutum. Da yana amsa tambayoyi, mutumin ya ce ya tsinci sassan jikin a daji lokacin da yake farauta a Kuje, tare da cewa yana shirin sayar da kan naira 600,000, kamar a cewar sanarwar. Sanarwar ta kara da cewa kwamishinan 'yan sandan Abuja ya bayar da umarnin kaddamar da bincike domin gano sassan jikin mamacin da kuma wadda ake shirin sayarwa. Sannan binciken zai tantance ko wadda ake zargi ya kashe wani ne domin fataucin sassan jiki a matsayin wata hanyar kasuwanci. Rundunar haɗin kai a tafkin Chadi ta ce gwamman 'yan Boko Haram ne daga ƙasar Nijar da Kamaru suka mika wuya ga rundunar tsaron haɗaka da ke yankin tafkin Chadi. Mun samu adadin 'yan Boko Haram 69 da iyalansu da suka mika wuya, kamar yadda kakakin rundunar Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ya shaidawa BBC. Ya ce wasu da dama sun mika wuya ne da makamansu, kuma sun samu yawan masu mika wuyan ne sakamakon wani farmaki da suka kaddamar a fatattakar 'yan Boko Haram a yankin na tafkin Chadi, kuma sun mika wuya ne sakamakon toshe duk wata hanya da suke samun kayayyakin masarufi, a cewar kakakin rundunar. Boko Haram ɗin dai ta daɗe tana addabar yankin tafkin Chadi, wadda ya haɗa ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. An ɗaura ɗamarar gabatar da kudirin ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga da za a fitar daga jihar Kano. Wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa, Sanata Kawu Sama'ila ne ya mika kudirin da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima a kirkiro jihar ta Tiga. An dai sanya yi wa kudirin karatun farko a cikin jerin matsalolin da Majalisar Dattawa za ta bi ta a kai yayin zaman na wannan Larabar. Sai dai buƙatar hakan bai yi ba sakamakon ɗage zaman majalisar da aka yi be Alhamis a dalilin rasuwar wani ɗan majalisar wakilai, Honorable Olaide Adewale Akinremi. A halin yanzu dai jihar Kano tana kunshe ne da ƙananan hukumomi 44, kuma ɗaya daga cikin jihohi mafi yawan jama'a a ƙasar. Hakan kuma jihar Kano, wadda ke arewa maso yamma, tana yanki da ya fi kowane yawan jihohi a ƙasar. A yayin da kowane ɗaya daga cikin yankunan arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kudu maso kudu da kudu maso yamma ke da jihohi shida-shida, yankin arewa maso yamma na ɗauke da jihohi bakwai. Baya-bayan nan dai aka soma kiraye-kirayen kirkiran wata sabon jiha a kudu maso gabashin Najeriya. Majalisar Wakilai ta gabatar da kudirin kirkiro karin jiha guda da za a kira da jihar Ititi a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Honorable Mobi Godwin tare da wasu 'yan majalisa huɗu ne suka gabatar da kudirin farko a wannan watan Yuli. Kudirin na buƙatar yin gyara a sashi na uku na kundin tsarin mulkin ƙasar domin goge lamba 36 tare da maye gurbinta da lamba 37 domin baiwa sabuwar jihar damar shiga jerin jihohin ƙasar, sannan a saka jihar Ititi bayan Enugu cikin jerin sunayen jihohin ƙasar. Sabuwar jihar, wadda za a yanka daga dukkan jihohin yankin biyar, za ta ƙunshi ƙananan hukumomi 11, inda Lokpanta a yanzu ke cikin jihar Abia za ta kasance babban birnin ta.
Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci zaman majalisar zartarwar tarayya a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ƙasar ya rantsar da manyan sakatarori na tarayya guda takwas kamin fara zaman zantarwar. Manyan sakatarorin sun yi rantsuwar kama aiki ne dab da fara taron majalisar zantarwa da ke gudana a fadar gwamnati da ke Abuja, kamar yadda jaridan Daily Trust ta rawaito. Taron majalisar zantarwar na gwamnatin tarayya dai shine karo na 14 tun bayan kaddamar da majalisar a ranar 28 ga watan Agusta na 2023. Takaitaccen taron rantsarwar wadda aka gudanar a ranaku biyu ya kasance ƙarƙashin jagorancin mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale. Manyan sakatarori da aka rantsar sun hada da Dr. Imanasu Okbo daga jihar Akwa Ibom, da Obi Fidelis daga jihar Anambra, da Mahmud Fatima daga jihar Bauchi, da kuma Danjuma Sanusi daga jihar Jigawa. Sauran su ne Olusanyi Olubunmi daga jihar Ondo, da Dr. Kashimiru Ismaila daga jihar Zamfara, da kuma Okujobi Ijeoma daga kudu maso gabas, da dai sauransu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.